ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
الحمد لله المحمود بجميع اللغات القديم قبل وجود الكائنات المحيط بعلمه بما مدى وما هو آت يعلم السر وأخفى المطلع على المدمرات غافل الذنب والزلات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مهلا مهلا غدا تهشرون إلى الموقف حشرا حشرا وتأتونه إلى الخضراء زحفا زحفا وتقفون بين يديه أما عملتم حرفا حرفا وتقرب الأولياء إلى الرحمن وبدا وبدا وتساق المجرمين إلى جهنم وردا وردا وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم أردا أردا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda da yardarsa da amincewarsa ya gwada muna wannan rana mai albarka kuma a wannan unguwa mai albarka. Munasabar da ta haɗa mu a nan, an ce munasabar aure ce ta ango, wani bawan Allah ya ɗan daidaita da amarya, an kai ƙarshe, an halatta mai, an ɗaura aure. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa mu auren albarka. Taron mu a nan, Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu rayuwar mu albarka. Mun ɗan yi latti sosai akan wasu uzura. Insha Allah zan ɗan kila karanta muna hadisi guda ko biyu na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan in je in zauna. Ga maluma nan suna zazzaune. Yan uwa, kafin kawo hadisi, ina son mu san cewa aure ibada ce, kuma ibada wadda da ita ana shiga aljanna kuma ana iya shiga wuta. Mutane wannan unguwa, sai ku saurara malumma ku ji wa'azzukan da za su yi muna game da ya kamata mu zauna da iyalinmu, wani abubuwa ya kamata mu yi musu, mi ya kamata mu nisanci aikatawa. Mu sani ha Allah maɗaukakin sarki da ya halicce mu ya aza muna ƙa'ida. Ita ƙa'idan nan ita ce ibada. Wannan ibada ba ta samun karɓuwa ingantatta a wajen Allah maɗaukakin sarki sai an yi ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta suwa. To daga cikin ayyukan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni akwai aure. Akwai hadisi wanda yake sahihi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shina cewa tanakahul wadudal maulud fa inni mukathirun bikumul umamu yawmal qiyama. Ku yi aure kuma ku haihu. Kun ga kenan ana son a yi aure kuma a haihawa. Ba a son a yi aure ya zamo ka auri juya wadda ba ta haihuwa. Ba shari'a ta hana kakka aure ta ba, amma dai in dai son samu na gara ka aure wadda ke haihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce ina son in yi takara da al'umma, yawan al'umma a ranar tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Abu Dawud da Dayalisi, hadisin Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ranar tashin alkiyama a cikin aljanna za a yi sahu 120, sahu 80 ni da al'ummata, sahu 40 sauran annabawa da magoya bayansu. Wannan ya nuna cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da magoya baya da yawa, suna da zuri'a da yawa sosai. Yanzu idan an zo a ce a lissafa adadin mutanen da suke Najeriya, sai dai a yi kiyasi kawai a ce miliyan 200 da 'yan burbuɗi ko miliyan 100 da kaza, kiyasi kawai na za. Idan lokacin da za a yi lisahin, akwai wasu ana can an haihu, wasu suna can suna da cikona, duk ba a lissafa da su ba. To wannan yana nuna mana cewa lallai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. To manuhar aure shine a yi aure a haihu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi alfahari da yawan al'umma ranar alkiyama. To sai malamai suka ce ha mutanen da manzo sa sama zai alfahari da su, su ne waɗannan da an karantar da addini, an karantar da su tarbiyya, an ka ba su sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, suka sha karatu, suka sha aƙida, kuma suka rayu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne manzo sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su. Idan ka haihi 'ya'ya suka yi yawa, amma kuma baka sanya su makaranta ba ta addini, baka san cin su ba, baka san shan su ba, baka san inda suke kwana ba, baka san suwa a abokansu ba, hasili ma 'ya'yanka yawan su baka ma san sunayen wasu ba, ka ma manta. Wani mutum ya taɓa bani labari cewa wata rana yana zaune tare da wani alhaji, sai ya ga wani wusgegen ƙato zai shiga gida. Sai ce ma yaron, "Kai, ina za kana gidan matan aure?" Sai ce, "Baba, ba gane ne ba, ai ni ma ina cikin ɗayan gidan." Sai ce, "Kai ma ɗana hake?" Ya ce, "Kwarai ko baba." Sai ce, "To me sunanka?" Sai ce, "Suna ne Huzaifa." Sai dai shi alhajin baban sai ya ɗauko wani littafi wanda yake rubuta sunan 'ya'ya ne, sai ya ta lisawa, ya ta lisawa, sai da ya gane shi an na kusan 50 da wani abu a cikin 'ya'yansa. To ba irin waɗannan 'ya'ya manzo sa sama yake son su yi yawa ba, wani baka ma san abin da yake ci ba, baka ma san abokansa ba, baka san inda yake rayuwa ba. Kamar irin rayuwar da muke mafi yawa a cikin birni da wasu wurare, mu karantar da yara karatu amma mu kasa, mu sanya yara makaranta su san huruful Qur'an, harufan Alqur'ani mu kasa, mu sanya yara sanar da su karantar da matsayin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam mu kasa, amma kuma muna alfahari da 'ya'yanmu ne. To waɗannan yara za su zama muna bala'i a ranar tashin alkiyama, domin manzo sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ce mana ko mun haihi 'ya'yan, to yana son a karantar da su tarbiyya domin su san girman wanda yake da girma, su bashi haƙƙinsa. Abu na biyu, idan aka yi aure, to akwai haƙuƙuka da yawa da Allah ya azama ango, wanda wajibi ne ango ya sabke su. In bai sabke su ba, ranar alkiyama zai tayi wuta. Ku ɗauko littafi da Imamu Ali Saduku Alminshawi ya rubuta, sunansa Fannu Ta'amul Bainas Zawjai, ya kawo shawarwari kusan 70 da wani abu wanda ya kamata mai aure kahin ya yi aure ya san su. Muhammad Nasiruddin Albani ya yi littafin da ake cewa Adabuz Zifaf, shi ma ya ba da shawarwari da yawa waɗanda ya kamata mai aure kahin shi ya aure ya san su. Littafin Ibn Qayyim Al-Jauzi, Tuhfatul Mawlud bi Ahkamil Maulud, shi ma tsaraba ce ya rubuta, wani littafi ne bolan guda ya rubuta shi tsaraba akan yara waɗanda aka haihuwa da bakin haihuwarsu har zuwa balagarsu har zuwa aurensu. Ashe kun ga jama'a, an yi rubutu sosai, malamai sun yi rubutu. Akwai wani littafi dan cino, bai da tsawo, bai da yawa, iyaka shahi 80. Sunan littafin gaba ɗaya ana ce masa Birrul Walidain. Wannan littafi shi ma yana da matsayi sosai. Idan wanda zai aure ko ya haihu, yana da kyau ya karance shi makaranta domin ya san yadda zai wa 'ya'ya ne tarbiyya. Bari in ba ango shawara guda tara da sauri a gurguje saboda malamai. Abu na farko, ango dai ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa wannan aure da kai, ka yi abu wanda Allah maɗaukakin sarki yake so. To sai ka yi ƙoƙari ka kula da tarbiyyar matarka, ka kula da ɗabi'arta, ka kula da addininta, ka karantar da ita ilimi. To wannan auren da kai ka hada da wannan, to ana tsammanin za ka samu tsira. Abu na biyu shine ka ciyar da matarka da halat. Malamai suka ce ciyar da mata da haramun yana tasiri ga mata, yana tasiri ga abin da aka haifa. Ku ɗauko hadisi wanda yake cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta wani mutum, rubba ash'asa akbar musharradun fil asfar yarfa'u yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabbi, mad'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, guziya bil haram, fa anna yustajabu lizalik lahu. Da yawa mutum wanda ba kowa ba, Ana gani ne da gashi ya muce, gashi da ƙura, gashi matafi, duk sharuɗin da ya kamata Allah ya karɓi addu'a sai ya cika. Kuma gashi ya daga hannayensa shina kiran Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. Addu'o'in da mafi yawan annabawa za su kiran Allah, za su kira Allah da ya Rabbi ko Rabbi, kamar irin Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi qad ataitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fatir sama
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Kun ga Annabi Yusuf alaihi salam da zai addu'a sai ya unhani da kalimar rabbi. To hadisin sai ya ce mutumin da ya daga hannaye ne shina kiran Allah ya Rabbi, ya Rabbi. Bayan ya daga hannaye ne amma aka yi rashin sa'a, abincin da ya ci lokacin da yake addu'a haramun ne, sannan kuma tufafin da yake saye da su haramun ne, ba zuwa ne na ba halal ɗinsa ne. Sannan kuma karin kumallo, abincin da ya ci da safe lokacin da yake addu'a haramun ne. To ta yaya Allah maɗaukakin sarki zai karɓa wannan addu'a wannan bawan Allah? Sai malamai suka ce kenan akwai tashin hankali sosai ga wanda ke ciyar da matarsa haramun. Ana jin tsoron wannan haramun in ta yi yawa, ta yi yawa sosai cikin jikinta, ana jin tsoron a haihi ɗiya mara ji, a haihi ɗiya waɗanda suke ba su da kirki. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahamin nabata bil haram fannaru aula bihi. Dukkan naman da yayi kiba da haram, yayi toiba da haramun, to lalle wannan naman wuta ta hicincimta a ƙone shi da shi a ran tashi alkiyama. Allah ya kare mu. Abu na uku, ango, ana son ka zanka zama da matarka kuna tattaunawa. Mafi yawan matsalolin da muke fuskanta yanzu har da ustazai, ustazo bai da lokacin matarsa. To wannan kuskure ne. Zama da kai da matarka yana da kyau. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zama yake cikin gida da shi da iyalinsa suna tattaunawa, kamar yadda mai fannu ta'amul ya kawo, Muhammad Ali Saduku Almanshawi. To zama da matarka, idan kana zauna da ita kuna tattaunawa, wani lokaci kana saurarin matsalolinta, kana ganin abin da take so, kana gane abin da ba ta so. Nisantarta da maishe ta gehe, ka ɗauke ta gaba ɗaya ba kowa ba, wannan yana jawo matsalar aure kamar yadda malamai suka yi rubutu. Abu na biyar shine, abu na huɗu shine ka karantar da matarka ilimi. Mujadda Shehu Usman bin Fodi yayi littafi, sunan littafin Irshadul Ikhwan ila Ahkami Khurujin Niswan, wato shiryar da yan uwa zuwa ga hukunce hukuncen mata, hitan mata. Wannan littafi bai da yawa, shi ma iyaka ta shahi 42, amma cikin littafin Mujaddid Shehu Usman bin Fodi yayi ishara a inda ya lankalto gaba ɗaya karatu ne. In ya kawo kaza sai ya ce wa fi Sahihul Buhari, wa fi Sahihu Muslim, wa fi Sunan Tirmidhi, wa fi Sunan Abi Dawuda. Duk inda zai kawo magana da ya ce kaza, zai kawo inda ya ɗebo. To fita ta farko wadda Mujaddidi ya kawo cikin Irshadul Ikhwan ila Ahkami Khurujin Niswan shine fitar mata akan neman ilimi, wanda kun ga mafi yawan matsalar da muke fuskanta yanzu, ka yarda da matarka ta fita a nemo ɗebo ruwa, ka yarda da matarka ta fita a wajen surwa, ka yarda da matarka ta fita a wajen abin da sha ɓangaren sussuka, ka yarda da matarka ta fita abin da sha ɓangaren shubka, har noma a kai mahura kana can gona, amma ba ka yarda da matarka ta je ta nemi ilimi mana addinin Musulunci wanda za ta rayuwa da shi, in babu shi ba ta shiga aljanna. Wannan kuskure ne sosai. Ko dai ka karantar da ita, ko ka kai ta makaranta a karantar da ita, ko kuma ka kira mai karantar da ita ya karantar da ita, ko ku yi tarayya cikin sabon Allah. Wannan wajibi ne. Don haka ango, ka tabbatar da ka zauna da matarka, ka binciki karatunta, ina ta tsaya, ka yi ƙoƙari ka ɗaura inda ta tsaya don kai Allah ya azama haƙƙin karantar da iyalinka. Allah madaukakin sarki shina cewa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ku masu imani, ku tsare kanku da iyalanku. Kaga kanka kai ango da iyalanka, matarka tana cikin iyalinka. Allah ya ce ku tsare su daga mi? Daga shiga wata wuta. Wannan wutar abincinta mutane da duwatsu. Malamai suka ce mutane su ne kafirai, duwatsu shine gumakan da ake sassaƙawa ana bautawa. Abu na biyar, ango, ka saba cin abinci da matarka. Wannan wani abu ne wanda mafi yawan mu ba mu ɗaukai komai ba, amma dai yana ƙara danƙon soyayya tsakanin miji da mata. A yi tuwo ko na dawa ko na gero ko na masara ko tuwon shinkafa ko kunu ko hura. Ka san ɗan Najeriya gaba ɗaya mafi yawa wanga shine a abinci ne.
Tuwo ko hura ko kunu. Wani magani ya kai ma in bai ci tuwo ba, gani ya kai kamar ya yi ridda, saboda an maida tuwo kamar matsayin sunna. Akwai garin da gaba ɗaya ba a mato cikin garuruwan da aka samu ci gaba, amma mu nan saboda al'adar garinmu al'ada ce mafi yawa in kai isha'i za ka kowa ya kawo malmala an jibge. To in cin abinci da kai da jama'a ba laihi bane ka ware wata 'yan malmala karama wadda za ka cin abinci da kai da wa da kai da matarka. Babban malamin mu Sayyidi Sabi, wanda ya littafin Fiqh Sunna, wanda Albani yawa sharhi Tamamul Minna, ya kawo wata kissa gajera akan wani abu wanda ya faru gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah yana cikin gida, Nana Hafsa da Nana Aisha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cikin gidansa, sai ya ga wani abu wanda ya faru. Nana Hafsa ta dama kullu za a yin masa, sai ta ce ma Nana Aisha ta zo ta gwada mata da ake tuya. Nana Aisha da ta zo, sai ta ɗibi kullun, sai ta lafta ma Nana Hafsa ga huska, ta daddaba mata shi gaba ɗaya ga huska. Sai ta ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, "Kaga abin da matarka ta yi mini? Wallahi ka rama mini, ka ɗauka mataki game da wannan ko in rama." Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ke ma ki mata yadda ta yi miki." Sakamakon abu daga aikin abin da mutum ya yi. Da ƙarshe sai ita ma ta ɗibi wannan garin, sai ta lafta ma Nana Aisha radiyallahu anha wannan gari. Manzo sa sama sai ya bushe da dariya, ya ta dariya. Bayan an ƙare wannan, aka yi wannan abinci na kullun masa wanda suke ce ma astawik. Bayan an ƙare wannan abinci, manzo sallallahu sama ya zauna da Nana Aisha da Nana Hafsa da sauran mata suna zaune gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zuba abinci tare da manzo sallallahu sama ya zauna yana ci. Nana Aisha take cewa akwai wani nama wanda ni ɓoye shi, lokacin da aka zuba shi cikin abinci sai na bayyana shi gaba ɗaya. Manzo sallallahu sama ya ce sai da an ka gugunta shi, ko wace mace sai da an ka ɗibi wannan nama aka bata, sannan manzo sallallahu alaihi wasallama aka yi da cin abinci tare da shi. Kai yanzu in an ce yaushe ka taba cin abinci tare da matarka? Akwai lokacin da na taba wani nasiha, ni ce yana da kyau ko da wanka ne wanda yake wanga wanka namu na sanyi, ka yi ƙoƙari ka zan ka saba wanka da matarka. Wani ya ce, "Malam, wallahi abin nan yana da wahala. Matata ta yi shekara 40, yanzu in ce ta zo mu yi wanka, wallahi in ba in da ba kila abin zai zama jidali." To matsalar da ke faruwa, rashin karantar da mutane mu'amalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa in aka ce ayi abu kaza sai mutum ya ɗauki abin wani kamar sabon abu ne. Hadisi ya tabbata, Nana Aisha take cewa, "Kuntu aktasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin kilana junubun." Na kasance ina wanka ni da manzo sallallahu alaihi wasallam cikin botiki guda, kuma dukkaninmu muna da janaba, wankan janaba ne. Wannan ci ya nuna cewa sunna ce yin wanka da cin abinci tare da iyalinka. Shawara ta gaba, ango, wanda nake baka shine ka yi ƙoƙari ka iya wato magana da kai da matarka, ku zan ka tattauna kuna fahimtar juna. Allah maɗaukakin sarki ya kawo ƙa'ida, idan ta yi malaihi ga hukuncin da za ka yi mata. Kuma ke ma mace, Allah ya kawo ƙa'ida, idan mijinki kijji ya canza miki, ga hukuncin da za ki masa. Kuma wata aya inda Allah ke cewa, "Wa in imra'atun khafat min ba'liha
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا.
Wasulhu.
والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa in imra'atun," idan mace, khafat, ta ji tsoro, min ba'aliha, daga mijinta, nushuzan, waton canzawa, tashin kai, tsaurin kai, ya ɗauko wata halitta ko wasu ɗabi'u wanda bata sani ba, ta ga lalle ya shiga wani yanayi wanda sabo ne gare ta. Allah madaukakin sarki ya ce, "Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan." Allah ce babu laihi tsakankanin su su yi gyaran wannan canjin yanayin tsakankanin su, kuma gyara wanda yake mai kyau. Kenan idan ke ga mijinki ya canza miki, yana wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba, ba laihi bane ke zauna tare da shi cikin halo ko cikin shigewa, alhaji ko kuma wane sunanai da sauransu, ki zauna da shi ki ce mai, ke ga yayi kaza, yayi kaza, don Allah kina son ki tambaye shi wani abu na ya kai miki, wani abu na kika yi masa wanda bai so. To wannan zaman da za ku yi, Allah madaukakin sarki ce, "Wasulhu khairun," a yi gyaran nan yahi a rabu. In aka zauna a yi maslahan nan, ki faɗi laihin da ya kai miki, shi faɗi laihin da kike mai sa, sai a zo a ɗunke wannan matsala. Wannan gyaran, Allah madaukakin sarki ce yahi alheri bisa ga rabuwa. Shawara ta shidda, ango.
Wannan shawara ta mai muhimmanci shine malamai suka ce gabatar da addu'o'i na farkon kawo amarya gabanin a yi saduwa. An samu asar daga Abu Darda, lokacin da ya yi aure, ya auri bazawara farkon aurensa. Bayan ya yi aure, abokansa su zo su ci abincin walima. Bayan sun zo sun ci abincin walima, daga cikin sahabbai akwai sahabi Abdullahi dan Mas'ud, sai ya ce ya tunatar da shi wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya so ya sadu da iyalinsa, to kahin ya yi saduwan nan ya gabatar da addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce ka karanta bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, fa innahu in yuqaddira bainahuma waladun fi dhalik lam yadurruhu shaytanu abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai saduwa da iyalinsa ya karanta wannan addu'a, bismillah, da sunan Allah. Wannan hadisi hujja ce ga Ibn al-Qayyim a cikin Hadil Arwah, inda ya ce ana ambaton Allah ko da ana a cikin tsirara. Wasu malamai sai su ga kamar wani abu ne babba a ambaci sunan Allah ko da ba a cikin sutura, ana cikin tsirara, ya halatta, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo cikin littafin Hadil Arwah. Daga cikin hujjojin da ya kawo, ya kawo wanga hadisi na cewa wanda zai saduwa da iyali ne, ai ba da tuwahi zai saduwa ba, sai ya tube tsirara. Sai ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce bismillah, bismillah kuma sunan Allah ne, Allah sunan Allah ne. Sai ce karanta bismillah lokacin da mutum zai saduwa. Sai ce Allahumma jannibna shaitan, ya Allah ka nisanta shaidan gare mu, wa jannibi shaidana ma razaqatana, sannan ka nisantar da shaidan cikin abin da zaka azurta mu da shi. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu, yalle da lalurar take, in qaddara bainahuma waladun fi zalika, in an kaddara ta da a cikin wannan saduwa, Allah ya kaddaro za ta samu ciki, lam yadurruhu shaydanu abada, shaidan ba zai cutar da wannan yaron ma har abada. To wannan kun ga mafi yawa ango ko da ma lokacin da zai aure ya matsu sosai, ya matsu kawai gasket. Sannan ita ma amarya ta matsu sosai kamar washa. Don haka yanzu da an zo mannewa ɗaya za a yi, bawa magana karanta bismillah, Allahumma janib ina, wannan ba ta shiga, sai dai nan gaba kaɗan an samu natsuwa. Shi ne sa malamai suka ce rashin gabatar da addu'o'in nan, wato waɗanda manzo sa sama yayi umurni a yi, yana sa ana haihuwar ɗiyan hwarin kamar dolaye, kamar yadda Malam Abdullahi Gwando ya kawo cikin Kitabun Nasaihi fi Ahammil Masalih, ya faɗi abin da yasa aka samu ɗa ya zama gabi wawa dolo. Kana ya aiki ne wani gari, sai ya dawo ya ce baba mi kace in sau, saboda zama ne dolo. To kaga samun ɗiya dolaye da wawaye da gebaye mafi yawa rashin gabatar da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin saduwa. Sannan wannan addu'a ana son in za a yinta ya kasance a nisanci duk wani wanda yake kusa tsakankaninka da kai da shi, ko da ko gina ce wadda take alaka da kai, katanga da katanga. An ba mu labarin wani mutum ya yi irin wannan addu'a, akwai ɗan ɗane shekara ce 6 cikin ɗaki, ashe yaron ba kwana yake ba, ya hardace addu'ar saduwa. Yaro ko da ya zo makarantar allo sai ɗaya ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaidana wa jannibi shaidana ma razaqatana. Aka ce sai malamin sa ya ce kai yaka wa karantar da kai wagga addu'a, saboda shi malam ya san addu'a ta manya ce, ba mai karanta wagga addu'a sai da cijo mai ge mai ustaz wanda yake da ƴan amarya da suka daidaita. To amma sai aka je yaro gashi dan ƙarami ya karanta wagga addu'a, sai dai aka ce kai ina ka san mu wagga addu'a wa karantar da kai? Sai ce jiya da daddare duk baba ya ce bismillah Allahumma jannibna shaidana wa jannibi shaidana ma razaqatana. To waɗanga ɗiya da aka haihuwa, ɗiyan wukiyan, ɗiyan halo, tashin halo, waɗannan sun ko biyu sun sani. Mai Izziya a sharhin Izziya wanda babban malamin Farfesa Mansur yayi, Fatuhu Rabbul Bariya ala sharhi Muqaddimatul Izziya, a ciki ya kawo wani bayani da mai Izziya ya ce in za a yin saduwa, in akwai yaro ƙarami ko babba, in yana falke ko yana kwance, ya ce a yi ƙoƙari a nisantar da shi kada ya gani. To a ƙarƙashin wannan magana Farfesa ya kawo maganganun magabata sosai game da wannan magana da mai Izziya ya yi cewa lallai akwai hikima nisantar da ƙananan yara in za a yin saduwa. Abu na gaba, ango kawa mataka adalci. Ma'adalci shine akwai wasu lokutan da ake son ka ware ka zan ka zama da kai da ita kuna tattaunawa. Matsalar da ke faruwa yanzu, an yi muna mugun fahimta sosai, ana cewa muna yawan aure, muna yawan saki sosai, matattaki sun yawa, ga sunan har an kai matsayin da gaba ɗaya ɗalibi na islamiyya za a ga yana soyayya da ɗaliba kusan bakwai.
Ni ga nan da na taɓa kama wani ɗalibi na, dan yaro na iyaka ta kila 17, amma wadda ke so ne da wadda yake so, wadda suke hira, ya kai mata wasiƙa ta kawo, su takwas. Sai na ce to ko ni da ai headmaster mata nawa garan dan ɗaya baka da imani kai. Kuma abin da ya faru, wata kawo ƙara ta yi, wata ta kawo ƙara ta ce, "Malam, don Allah ina son a kirawa ne gaba ga asambuli a yi muna hukunci da shi." Ni ce a'a, sai ke min bayani. Ko da ma manzo sa sai ce, "Idza taqaba ilayka rajulani fala taqdi lil awwali hatta tasma kalam al akhir." To bayan ya faɗi magana, bayan ta faɗi magana ta ƙare, sai ni kira shi, sai ni koma da shi gehe ne mai siyasa. Nace to kai dan uwa, ya ce mallam yoshi ne zama dan uwa kuma? Nace a ai dan uwa na hakki na musulunci. Don Allah akwai wasu 'yan matsaloli da suka dan taso na makarantar ga, ina son don Allah ka dan bani goyon baya. An ce akwai wata yarinya da tallake ma. Yace eh lalle mallam, ai haka sun ka ce wani jini gare ni ai. Sai nace to gaskiya a barakallah. Yace, nace mai to su nawa ne halal? Sai ce to malam dai gaskiya tunda kace faɗa ma, gaskiya su huɗu ne. To sai nace da wace da wace? Sai kuma ya faɗa min sunayensu. To wajen binciko su hudun, sai huɗu suka sake tahowa. Su ma sai suka daga hannaye suka ce akar baka Allah, mu ma wallahi ya aika muna takarda, ya ce muna yana son mu. To kaga ƙarshen zamani matan za su yi yawa har awaye gari yaro walakantacce wanda ba kowa ba, mata kusan 10 ko 8 suna soyayya da shi. Ya ti akhiru zamani unasin law qusimatin nisa'u lirrijali 50 50 la sabaqatin nisa'u min qillatir rijali wa kasratin nisa. To irin wannan yanayi da muke ciki, amarya idan Allah ya baki miji, wajibi ne ki hankuri da yanayi ne, idan da yanayi ne ba saba shari'a ba. Kai kuma ango, ka yi ƙoƙari ka zanka mu'amala da matarka mu'amala mai kyau, ka zamka hulɗa da matarka hulɗa mai kyau. Matsalar da muke fuskanta yanzu, ni ga ni nan, sai in ce in tashi sai in auri budurwa shekarar ta 16 ko 17. Ni yanzu ga nan na gangara ma 40, kuma budurwa ga da ne aura wai ina son in yi mu'amala da ita irin mu'amala ɗan shekara 40. Kaga ban yi adalci ba, wallahi ban yi adalci ba. Don haka ina tsoho, ina da shekara 50, ni biɗi yarinya yar shekara 18, wallahi dole in yi ribas da shekaruna in komo ɗan shekara 18 nan. Ya manzon Allah ya yi da Nana Aisha? A Nana Aisha ko da manzon Allah ya aure ta, Albani ya kawo cikin littafin Adabuz Zifaf, ko da manzon Allah ya aure Nana Aisha shekara 6 da wata 4, tace mijina ya sadu da ni ina matarsa ina da shekara 9. Tace manzon Allah ya rasu ya bani ina da shekara 18. Hadisi ne sahihi. Amma Nana Aisha manzon Allah bai bar mu'amala da ita, mu'amalar matsayinta tana nan, Nana Aisha tana karama gare shi. Wata rana ma in zai na masallaci sai ta ce manzon Allah ba ka ganin ɗiyata, ga ɗiyata nan, ga kuma abin gadinta, dokin da nake hawa, ga kaza ga kaza. A manzo sai sama sai ya ji daɗi. Hai akwai lokacin da manzo sai sama ya ce mana Aisha, to wanga doki da ni ganai gashi da takobi, gashi da wasu abubuwa, wanga doki wani irin? Tace to ai ka san akwai dokin Annabi Sulaiman alaihi salam, shi ma doki ne irin haka yake. Manzo Allah ya dariya ya ce to Allah ya kyauta, ya tashi ya wuce. Amma kai yanzu matarka ta to ta ce ta hogo ya ni, na rance da Allah ina ƙwallo da ke, ke taba ganin na goya mutum? Kaga ka zama saruru hankaza mi bodari. Ba a goyo. Manzon Allah ya goyi na Aisha, hadisi na cikin Bulugul Maram. Manzon Allah sai sama ya fito a masallaci, sai manzon Allah ya gana na Aisha tana kallon mutanen Habasha ana koya musu halbi da wasu abubuwa. Sai na Aisha, sai manzon Allah ya ce mana na Aisha, halan wancan halbin da ake yi shi ya burge ki? Tace eh. Sai manzon Allah ya duka ya ce ki hau ki ci gaba da kallo, sai ke ce ke gaji in sabke ki. Tace tun da zo kallon ya isa, amma saboda in gwada mutane ina da matsayi ga manzon Allah nake jiduwa. To kai yaushe ka taba goya matarka? Kuma in kace ba ka goya ta rushe shi ta wacce ka auro rushe shi ba ka auro mutawassida. Khairul umuri awsaduha. To a kware ko yanzu ya fara kabbara ango. Don haka wajibi ne gaskiya mu iya mu'amala da matattakin mu mu'amala mai kyau. Gaskiya mafi yawan mu muna cin amana gaskiya sosai. Don abin da a cin amana, wai ka auri mace tana da ƙananan shekaru, sannan ka ce kuma za ka yi mu'amala da ita mu'amalar tsufa, kaga ba daidai ba ne. Ku diba kai yanzu in ka yi ribas ɗin shekarunka, an ka ce yanzu kana da shekara 50, an mai shekara 18. Waɗanda shekara 18 ɗin ga, kila in ba an kai rashin sa'a, kila kana wani gari kana sabon Allah, ko kana can kana wani abu, ko kana wani abu wanda ba daidai ba. To amma yanzu ita matarka gata tana yarinya, kana son ka yi mu'amala da ita mu'amalar tsohi, wannan ba daidai ba ne. Shawara ta ƙarshe ango ita ce, shine malamai suka ce wannan shawara ita ce mai muhimmanci, shine wato sauraren matsalolin iyalinka. Wani idan iyali ne suka zo za su haɗa mai matsala sai ya ƙi saurare. To rashin sauraren matsalolin iyali.
Ka yana jawo aibi sosai, har a waye gari kila ta tahi wani wuri ta faɗi matsalar nan inda ake saurara mata. Wani mutum ya ga matarsa, bai san matarsa ba ce, ta yi kwalliya, bai san mata ce shi ba, ta yi kwalliya sosai, sai dai kuma abin wato yadda ta hito ta burge shi, sai ya kama kiran suna Talatu, Hadiza, Tumba, yana ta kira, ita kuma ta san mijinta ne. Daga ƙarshe bayan an dawo sai take ta daɗi da wata yarinya. Wannan yarinyar ta tsoye, ita matar ta tsoye mai, amma take tambaya ta wai me ke faruwa, me ke sa maza suna biɗan mata bisa hanya? Sai yarinya ta ce, to ni ina sani da mai aure ba, amma dai zan faɗa miki shawara. Abu na farko, ki tsare tsafta, ki tsare kaza, ki tsare kaza, ki tsare. Ashe cikin gida haka ta zama kawai direban tiwa. Wallahi matan mu suna da irin matsalolin. Kaga ko kana da shawa, kana son ka yi shawa, ka taho da shawa gida, sai ka cimma matar ka daure da zane, ga ta da hoso, kuda na biya. Ha, to ko namiji adda hoso ina za ana da shi, balantana mace. Don haka su ma mata dole sai an musu nasiha su gyara. Maza kuma ku gyara, ku zanka aske gashin hamutta, ku zanka ɗebe akaifa, ku zanka tsafta, duk abin da ya zama sunna ne ku zanka gusar da shi. Sannan a wayi gari in za a zama tare da mace, a wayi gari in za a yin zama, a yi zama na tsafta. Wallahi wani mutum ya bani labari cewa yana da mata wadda ya aura saboda tana da kyau, amma saboda ba ta wanka sai ta ga dama, ga ta fara, sai ta koma gaba ɗai kamar ga ta nan kamar wadda take jan tiwa. Da ƙarshe sai ya auro wata bayarba. Ita bayarba gaba ɗaya sai ta sa wando matsatse, ta sa tishan matsatsa, ta yi wanka gaba ɗaya. In miji yana ɗakin ta gaba ɗaya bai ma son hita, saboda mi? Saboda ta iya abubuwan nan na kisisina. A matar ita koranta ya ɓaci, tana da ɗiya budurwa. Da ya budurwa ta gama mata ta rame, ta rame sosai. Sai ke cewa, wai mama, mi ke faruwa kike shiga? Ta ce, wallahi babanki ne, babanki ya canza mini, bayarba ga da ya auro kahira Allah, wai kahira ta, kahira Allah ga da ya aure yanzu ta amshe shi. Ta ce, ya ce, to wallahi mama tsaya bari faɗa miki, ko ni an mace ko ni an namiji, wallahi tallahi ban iya zama da ke. Mama je da kike sai ke ga dama kike wanka, ga ruwan ga rijiya, ga rizabuwa, ga mi ga mi. Ta ce, to yanzu mi abin? Ta ce, abin mama shiga yoce ke wanka. Ta shiga yoce ta yi wanka, ta yi wanka sosai, sai ta ɗauko wandonta, ita yarinyar ta wandon ta ba'o, ta ce sa wanga jeans ɗin ga jasa shi mace. Tassa ta ɗauko tishan nata ta yarinya, ta ce sa mace. Ta mace ko ustazu na son matsuwa to ustazu mala'iki da wala bala. Sai dai ta mace, da ta mace, sai shi ko alhaji ya dawo cin abincin rana. Bayar ba ɗin can ba ita ka abinci ba, ita uwar gida ka abinci. To ya al'adance in ya zo, saboda musulunci yana son mai tsafta, alhaji tsafta ta yi, ya al'adance in ya zo sai ya tsaya halo ne, bai shiga kowane ɗaki, saboda ita uwar gida ga yar take, amma ita amarya tana gyarawa. To amma uwar gida ta yi kwalliya, diyarta ta gyara ta sosai, an dunguzu dan kwalin ganan ture kaga tsaya, an bursu na hoda ga kawar kura, ta dan haɗu sosai, sai ta hau kujera sai ta sha toka. Alhaji na shigowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya ga mace, ya ga ɗiya tai, shi bai san kowace ta ba, sai yake ce ma ɗiya tai, wai ke dota ba kuwa ki halan cikin yan ajin ku? Tace, daɗi ba gane ta ba, mommy ce wallahi, mom ce. Wato ita mom ta ma canza saboda wankan da ta yi da kwalliyar da ta yi, ta haɗu sosai. Baban mijin ya ruɗe, ya ce la ita ce? Ce wallahi ka gani ko? Sai ɗaya ita ko ta ɗaya murmushi. Ka san mutum ko da ya ɗan tsufa fuska ta koma kawai ce, inda an ce yayi kyau za ka ga ya ɗan ji daɗi, ya ɗaya murmushi. Sai ɗaya ta yayi murmushi, ya ce Allahu akbar, ashe dai kina da kyau, gyara na baki. Don haka wallahi jama'a, da mazan da matan, duk abin da ake so gaba ɗaya tsafta mu zan ha gyara. Muna addu'a Allah ya sanya mu wannan aure albarka. Ba kila zan ɗan ja dogon surutu ba saboda akwai malumma. Ina addu'a irin addu'ar da ake wa ango, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.